Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Sojojin Isra'ila sun ci gaba da kai farmakin soja akan Hamas a duk faɗin Gaza, amma sun bar ƙofa a buɗe domin wani sabon zagayen shawarwarin shiga tsakani a mako mai zuwa, kamar yadda wani jami'in ƙasar ya bayyana a jiya Asabar, wanda ya ki bayyana sunansa saboda tsananin halin da ake ciki. Majiyar, wadda sananta da kamfanin dillancin labarai na Reuters, ta ce an yanke shawarar sake sabon zagayen tattaunawar ne bayan da shugaban hukumar leƙen asiri ta Isra'ila Mossad ya gana da shugaban CIA William Burns da Firaministan Qatar Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim bin Al Thani. Majiyar ta ce a ƙarshen taron an yanke shawarar cewa a cikin mako mai zuwa za a buɗe zaman sulhun bisa sabbin shawarwari daga masu shiga tsakani Masar da Qatar suka jagoranta tare da taka rawar Amurka sosai. An dai samu cikas a tattaunawar sulhu tsakanin abokan gaban biyu. Isra'ila ta buƙaci a sako mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su, sannan Hamas ta yi kira da a saki fursunonin Falastini da kuma kawo ƙarshen yaƙin Gaza. 'Yan siyasar adawa a Mali sun faɗa jiya Asabar cewa sun kafa gwamnati riƙon ƙwarya domin adawa da wanda ke mulkin ƙasar, wanda sojoji ke mulki tun bayan juyin mulkin shekarar 2020. Wannan dai shine mataki na baya-bayan nan da 'yan adawa farar hula suka yi tun bayan da shugabannin sojojin Mali suka kasa cika wa'adin watan Maris na gudanar da zaɓe tare da mika mulki gwamnatin farar hula. Majalisar Wakilan Jama'ar Ƙasar a yau ta zaɓi mambobin gwamnati, in ji wata sanarwa mai ɗauke da kwanan wata a Geneva, da kuma ɗan siyasar ƙasar Mali mai gudun hijira Adnan Toure, wanda aka bayyana a matsayin shugaban hukumar. Wannan gwamnati ita ce kaɗai halattacciyar gwamnati a Mali, in ji rubutun. Ta bayyana sunan firaminista kuma ministan tsaro na gwamnatin da ke hamayya da Mohammed Karif Kon, ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasar da aka yi gudun hijira aka lissafa a matsayin mambobi. A ɗaya ɓangaren kuma, gwamnatin mulkin sojan Burkina Faso da ke kan karagar mulki tun bayan juyin mulkin da aka yi a shekarar 2022 ta tsawaita mulkinta na tsawon shekara 5 a ƙarƙashin yarjejeniyar da aka amince da ita yayin taron tuntuɓar ƙasar a jiya Asabar, in ji shugaban tattaunawar. An ƙayyade wa'adin mika mulki ga watanni 60 daga ranar 2 ga watan Yulin shekarar 2024, in ji shugaban kwamitin shirya taron tattaunawar na ƙasa Kanal Musa Diallo bayan tattaunawar. Ya ƙara da cewa jagoran juyin mulkin ko muƙaddashin shugaban ƙasa Ibrahim Traore na iya tsayawa takara a kowane zaɓe a ƙarshen lokacin mulki. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne aka fara taron tattaunawa na kwanaki 2 na ƙasa da ƙasa, wanda ake ganin zai tsara hanyar koma mulkin farar hula ga al'ummar Afirka ta Yamma da ke fama da tashashen hankula. Labaran duniya da zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'an kuɗi daga rukunin ƙasashe bakwai masu girman tattalin arziki a duniya sun ce sun cimma matsaya kan wani ƙudurin Amurka na karɓar ƙarin kuɗaɗe ga Ukraine daga kaddarorin Rasha da aka riƙe su a ƙasashensu. Amma sun bayar yarjejeniyar ƙarshe da za a yi aiki da su a gabanin taron kolin da shugabannin ƙasa za su yi a watan Yuli. Ministocin kuɗi sun faɗa a jiya Asabar cewa a cikin wata sanarwa bayan taron da suka yi a Stresa na Italiya, cewa suna samun ci gaba kan ƙudurin Amurka na karɓar bashi ga kuɗaɗen ruwa masu zuwa nan gaba kan kadarorin da aka riƙe don baiwa Ukraine ɗin a yanzu haka. Shawarar ƙarshe da za a yanke za ta iya kasancewa tare da shugabannin ƙasashen G7, ciki har da shugaban Amurka Joe Biden, a wata mai zuwa a taronsa na shekara-shekara a garin Fasano da ke kudancin Italiya. Daga ƙarshe, manyan jam'iyyun siyasa huɗu na Afirka ta Kudu sun fara yaƙin neman zaɓe a ƙarshen mako na ƙarshe kafin gudanar da zaɓen da zai iya kawo sauyi mafi muhimmanci a ƙasar cikin shekaru 30. Jam'iyyar African National Congress da ta daɗe tana mulki tana cikin gwamnati tun bayan kawo ƙarshen mulkin 'yan tsiraru na farar fata a shekarar 1994. Magoya bayanta sun taru a filin wasan ƙwallon ƙafa da ke birnin Johannesburg a ranar Asabar don sauraron jawabin shugaban jam'iyyar kuma shugaban Afirka ta Kudu, Cyril Ramaphosa.
Jam'iyyar ANC na fuskantar matsin lamba da ba a taɓa ganin irin ta ba na ci gaba da riƙe rinjayen 'yan majalisar dokoki a ƙasar da tafi kowace ƙasa ci gaba a Afirka. Ƙuri'ar ranar Laraba na iya zama wani muhimmin lokaci na jam'iyyar da Nelson Mandela ke jagoranta ta samu ƙasa da kashi 50% na kuri'un da aka kada a karan farko.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba sa ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan mako mun kawo muku tattaunawar mu da wata matashiya mai sana'ar zane-zane, wato painting a turanci, wacce take amfani da kafafen sada zumunta a matsayin ofis ɗin baje kolin ayyukanta da irin nasarorin da take samu wajen amfani da dandalin Instagram. Alƙalman ƙididdiga dai sun yi nuni da cewa a shekarun baya-bayan nan kafafen sada zumunta sun ƙara sauƙaƙe wa mutane a faɗin duniya yanayin tallata sana'o'insu, inda suke amfani da dandalin yanar gizo a matsayin shagon baje kolin dukkan nau'ukan sana'o'i. Yanzu bar mu sada ku da matashiya Maryam Mai Gida, wacce aka fi sani da suna At Mimi a dandalin Instagram, kuma a yanzu ita ce jagorar ƙungiyar mata masu zane-zane na Najeriya, inda za ta fara bayani akan yadda ta fara amfani da shafin Instagram wajen baje kolin sana'ar ta.
Sunana Maryam Umar Mai Gida, kuma sana'ata ita ce zane-zane. Kwanan nan aka bani president in Female Artists Association of Nigeria, kenan mata da suke zane-zane na Nigeria gaba ɗaya. Na fara gina followers ina da activities ina a Instagram tun ina jami'a, tun ina wurin 300 level nake yawan posting abubuwan da muke a aji da sauransu, amma ban fiye sa sosai ba, kawai ɗan kaɗan kaɗan. Sai a 2015 na fara sa na solo exhibition ina da nai. To bayan na sa, sai na ga wasu pages ɗin suke ɗauka suna sa suna mun congratulation. To nan ne na fara samun mutane na bin page ina su ga irin ga 'yar arewa nan da take exhibition tana yin zane-zane da painting.
To Maryam, me ake nufi da solo exhibition?
Solo exhibition shine baje kolin zane-zane na ni kadai da zan yi ba tare da mutane ba, kuma na yi guda ɗaya ina jami'a ABU, kuma na yi guda biyu bayan na gama ABU. Ɗaya na yi shi a Kaduna, sunan shi Jama'ar Mu. Na biyun kuma na yi shi a Turkish Institute a kwanan nan sanda matar shugaban ƙasar Turkey ta zo Nigeria.
Na'am, shin akwai wani ofis na zahiri da kike baje kolin ayyukanki?
Aini kafafen sada zumunta shine kadai wurin da nake nuna zane-zane na, shine kasuwa ta, ita ce office dina. Idan na yi wa wasu aiki na yi posting, sukan gaya wa wani ya zo ya duba page ɗina ya gani abin da ya mishi, ya yi ordering, ko kuma akwai wanda sun daɗe suna bi na fa da har shekara 6, shekara 7, su zo su gina gidansu, su fara furnishing, su tuna ni su shi a akwai wata a Instagram da muke following, bari mu je mu siyi zane wurinta. So kullum ina sawa da zan tuna maka cewa ga sana'ata. So a kowane yaushe bana jin nauyin nuna aiki na.
To yaya dandalin Instagram ke taimakawa sana'arki, musamman wajen samun kuɗaɗen shiga?
Eh, gaskiya yana taimakawa sosai, saboda banda haka ma ayyuka na yana ƙara daraja. Kamar yadda zan saida wannan shekaran ba haka zan saida ba shekaran da zai zo. Aiki na za su ƙara tsada, kuma darajar da suka samu shine zai sa aikin zane-zane na ya ƙara kuɗi. Gaskiya online mutane na da influence, ba a raina kowa. Wani lokaci bai ma siya ba, kawai zai reposting ne, wani zai gani ya zo ya siya.
Madalla, Maryam, a yanzu kina da dubban mabiya a shafin Instagram. Waɗanne ababe kike ganin sun yi sanadiyar samun waɗannan mabiya?
Ni gaskiya na daɗe ina tara followers ina, don zan ce yanzu na akalla shekara 10 da wannan page ɗin na Instagram, kuma kullum cikin posting nake yi. Idan ban yi posting aikin da nake ba a ranar, zan nuna yadda na je siyan kayan aiki, zan nuna yadda idan yana bani wahala ne, idan ina jin daɗin shi ne duk zan nuna. Idan ina koyar da mutane, idan na je sa zane-zanen shi ma zan yi video duk na sa ina nuna Mutane, yadda nake tafiyar da rayuwata, yadda kuma sana'an zanen yake a rayuwata. Ina nuna musu abu ne da kowa ma zai iya yi idan ya sa kanshi. Ina ƙoƙarin nuna musu akwai jin daɗi a cikin shi. Sannan ina keeping su engaged da abin da nake yi ne, wanda kullum kana so ka buɗe page ina ka ga to me take yanzu, kana gani yadda rayuwata take tafiya. To haka nake samun mutane da engagement. Banda wannan kuma, idan na haɗu da mutane manya kamar sarakuna haka nan, ina ɗan yi hoto in ɗan yi posting, sai mutane su ga, ah, wannan tana tare da wannan, su nima haka su yi following, suna dai engaging, suna so su ga me nake.
To, shin akwai waɗanda kike kallo a matsayin madubi masu ƙarfafa miki gwiwa wajen aikin ki?
Ni fa tun ina yarinya ba ni da role model da zan ce ina so in zama kamar wannan, amma cikin matan da suka influencing ina na pursuing painting sosai ita ce Hajiya Kaltume Gana. Yanzu ita ce director in National Troupe. Lokacin da nake jami'a muna karantu akan ta, aka ce ita ce mai zane-zane wanda aka fi sani a arewacin Najeriya. To a lokacin na ce to ni kuma ina so in zama na biyu. Alhamdulillah, ina ga muna kan hanyar nan. To banda ita, kawai ni ina tafiyar da nawa kamar like original, duk yanda na yi nawa hakan ne.
Masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. To, yanzu bari mu koma ga Maryam. Ina ga batun yadda aka baki shugabancin ƙungiyar mata masu zane-zane.
An bani wannan shugaban mata na zane-zane kwanan nan saboda ya kamata a kai shugabancin arewa, sannan kuma ana son matashiya wanda ta san aikin sosai, sannan wanda za ta iya jan mutane da koyar da irin mu matasa harkan zane-zanen. Za a improving organization in shi, a kai shi forward, shi sa suka zaɓe ni. Sannan kuma ina hoping a tenure ɗina zan yi signing up mata na arewa da yawa a organization ɗin nan. An musu providing platform da za su yi exhibitions da yawa, su samu su sai da ayyukansu. Banda haka ma ina so ana musu trip training program, akalla a ce wata-wata, don a bunƙasa su. Banda arewa ma, other six geopolitical zones in Nigeria duk ina da members da team lead da za a na gudanar da wannan training din. Kuma ina so a yi har da junior level, wanda za mu na zuwa secondary school, secondary school, muna signing up yara mata da suke sana'an zane-zane tun suna ƙanana don su samu platform, da kuma matan da za su na looking up to don su koyi wannan zane-zanen kuma su pursuing in shi as career ɗinsu.
Shin an taɓa sukar ayyukanki a kafafen sada zumunta?
Gaskiya ba zan ce na taɓa jin wani criticism ba ko wani ya faɗi wani mummunan abu a kaina. Gaskiya ba sannan aka taɓa yi. Sai dai akwai wani lokaci da zan samu wasu, ba ma a page ina ba, kawai za su zo min directly su min message ne cikin mutunci, su ce min suna bani shawara zanen mutane yanda yake a harkan addini, kuma wannan ina jin maganan su ina ƙoƙarin bari, kuma a yanzu ma bana yin zanen mutane, alhamdulillah.
Na'am, me kike ganin ya kai ki ga samun wannan nasara a sana'arki?
Gaskiya abin da zan ce ya kai ni nasara da wannan ficen ba komai ba ne sai da Allah, addu'an iyaye da sallah da kyautata wa 'yan uwa da abokan arziki da kuma hard work ɗin da na sa ma aiki na. Banda hard work ɗin kuma shine na yarda da kaina sosai. Duk wani aiki da zan yi, duk wanda zan haɗe shi, komai kankantan opportunity, ina bashi daraja sosai. Ina yin shi tsakani da Allah, ina yin shi ne da farin ciki da jin daɗi da 100% energy, ko daidai da murmushi da yawan mutane magana mai faranta musu rai. Duk abubuwan yana cikin abin da yake bunƙasa sana'a. So ba za ka iya yi kai kaɗai ba, saboda ka iya aikin ka, idan ba ka yi mutane magana da za su ji sanyi a zuciyarsu, business ɗinka za a tafi a barka, saboda ba dole za ka sa su siya ba.
Madalla, da fatan dai mun ɗauki darasi a cikin bayanin matashiya Maryam kuma za mu amfana da su.